أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا
يعتدون. لعن الذين كفروا, Allah ya ce Allah an ci allazina kafaru, waɗannan da suka kafurta na daga Yahudu da Nasara, an tsine musu, an la'ance su, ma'ana Allah ya tsine musu ala lisani Dawuda, a bisa wato harshen Annabi Dawuda. To a nan abinda Allah yake nufi ala lisani Dawuda, wasu sun ce Allah ya umarci Annabi Dawuda ya yi addu'a mummuna ta tsinuwa akan Yahudawa ya yi, ko a'a Allah ne tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin wato ya saukar a cikin littafi da aka saukarwa da Annabi Dauda, shine Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan littafin Allah ya tsine musu, shine Annabi Dauda kuma ya faɗa ya sanar da wannan tsinuwar da aka yi musu. Ana musu, Allah yana tsine musu sai baki ɗaya suka juye suka zama birrai. Yawwa, su ne mutanen Ailata, mutanen Annabi Dawuda kenan. Shine Allah ya tsine musu, ya la'ance su, ya fitar da su daga rahamarsa. Wa Isa ibn Maryama, haka nan aka tsine wa ahlul kitabi, su ne Nasara, su kuma a bisa harshen Annabi Isa ɗan Maryamu, shi ma ya yi musu a mummunan addu'a, ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya la'ance su a cikin littafin Annabi Isa. Shikenan Allah yana yi musu haka, su kuma sai Allah ya juyar da mutanen Annabi Isa sai suka zama alhanzirai. Dama waɗannan sun ka zama birrai, wannan kuma suka zama alhanzir. Zalika, wancanan ka la'antar nan da aka yi musu, an musu ne bi ma asau, da sababin abin da suka aikata na sabo, suka yi sabo ga Allah. Wa kanu, suka kasance kuma ya ataduna, suna masu ƙetare iyaka da shishigi cikin lamarin Allah.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Wannan kuma maganar la'antar nan da Allah yi na mutanen Ailatu da suka yi wasu suka yi shishigi wajen kiwo, wajen farauta kifi na ranar Asabar ɗin nan, duka Allah tabaraka wa ta'ala, ai za mu zo inda kissa ta zo gaba ɗayanta a cikin Suratul Arafi. Allah duk ya faɗi komai da komai. Kanu, sun kasance su ahlul kitabi, la hauna, ba sa yin hani a junansu, an munkarin, daga barin aikata abin ƙi, fa'aluhu, da suka aikata. Duk abin da mutum ya yi komai muninsa sai su shiru, sai su ƙyale, so suke su ga kowa ya aikata saɓo. A junansu ba sa yadda su yi hani na mummuna wato da suka aikata shi. Labisa ma kanu ya fa'aluna, wallahi tir da abin da suka kasance suna aikata shi na daga wannan ƙin yin hani da mummunan aiki.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم، أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم
خالدون. Allah ya ce tara ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kana ganin kasiran, da yawa, minhum, daga cikin su, su Yahudu da Nasara, ya tawallauna allazina kafaru, ko kuma kana gani da yawa daga cikin su wato ainihin kafiran nan na Maka, ya tawallauna, suna yin soyayya ga waɗanda suka yi kafirci, wato ainihin suna soyayya don tsananin ƙiyayya gare ka. Duk wanda aka ce gashi wato yana ainihin wato daga ahalin littafi, suna yin soyayya ga maguzawa. Ahalin littafi don tsananin ƙin da suke maka ya Rasulullah, za ka ga suna son Ƙuraishawan da suka shaddada maka, waɗannan maguzawan da suke ƙinka, sai ka ga ahalin littafi kawai suna abota da su saboda su bayyanar da suna ƙinka.
Dama idan mutum yana da ƙiyayya da mutum, ai ba hanya mafi bayyanar da ƙi irin ka je kai abota da wanda ka san yana ƙinsa. To kai kafi ma wanda yake ƙin ƙi, saboda tsananin yardarka da jin daɗinka da wane yana ƙin wane, kai kuma kake son wancan wanan. To duk wani abin da wancan yake man na ƙiyayya, kai kana da dama za ka ƙara kenan. Yawwa, shi sa mutum yake kula da wanda zai abota ko mu'amala da shi. Kar ka je ka yi mu'amala da mai ƙin masoyinka kuma kaga sai alaƙa ta lalace. To shine Allah yake gaya manzon Allah halin da suke ciki su Yahudu da Nasara. Za ka ga mafi yawansu suna yin soyayya ga waɗanda suka yi kafirci daga mutanen Makka maguzawan nan saboda tsananin ƙinsu da kai. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Tir da abin da zukatansu ta gabatar a gare su na daga aikin ƙiyayyar da suke maka. A sababin haka ne an sahidallahu, Ubangiji Allah ya yi fushi alaihim a kansu. Wa fil azabi hum su khaliduna, masu dawwamuwa ne fil azabi a cikin azaba ranar lahira.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم
fasiqun. Allah ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, da Yahudu da Nasara za su kasance su yi imani da Allah, su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar ga Annabi Muhammadu na daga Alƙur'ani. Mattakhazuhum, da ba za su riƙi mutan Maka kafiran maguzawa auliya a masoya ba, da sun imani da Allah da ba za su yi abota da waɗancan ba. Walakin na kathiran minhum fasiquna, sai dai haƙiƙa cewa mafi yawa yawan su su wato ainihin Ahlul kitabi fasiquna, masu fasikai ne, ma'ana masu barin imani ne, masu fita ne daga da'ar Allah.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Run. To wannan aya dalilin saukarta bayan zuwan sabon annabi zuwa na biyu ɗinnan da suka yi hijira da izinin manzo Allah zuwa Habasha, inda suka tafi suka je Habasha. To da sai kufaru Makata suka haɗa rashawa, suka ƙudindine, suka tafi su je su karɓo su, su ba da rashawa gurin sarki. In suka ba da rashawa sai su taho da su a ba su su, sai su kashe su a hanya. To shine suka tafi da su da yawa kufaru suka tafi, bayan kuma waɗannan sahabban manzon Allah sun tafi. To su kuma sun je sun samu waje sun zauna a cikin daji a ɓoye a Habasha, Addis Ababa. To a lokacin sarki bai san suna nan ba. Su kuma waɗannan mutanen Makka suka yi ƙungiya, suka yi tawaga da hadiyoyi da komai suka tafi, sai Allah ya sanar da manzon Allah. To shine manzon Allah alaihi salatu wassalam shi kuma sai ya sa aka rubuta wasiƙa, sai ya aika wa Najashi. Wanda ya aika kuma wato shine Amru ɗan Umayyata Damri. To shi kuma ba musulmi ba ne. Kamar a ce misali takadiri ga saƙo za mu aika Abuja, a yi maza a samu wanda ya san hanya a bashi ya tafi a biya shi. Shi ba musulmi ba ne. To ko da ya je ya kai wasiƙar a lokacin su Ja'afar da su Sayyidina Usmanu da sauran sahabban da suka yi wannan hijira suka tafi da izinin manzo Allah, sarki ya haɗu da su. Saboda waɗannan mutanen Makan da suka je sai suka kai wa sarki rashawa Najashi. Suka ce ga wannan hadiya ce suka kawo masa, amma suna neman wata alfarma, mutanenmu wani daga cikinmu ya fito da fitina, ya yi da'awar shi annabi ne, Ya ɓata hankalin yaranmu da matasanmu da waɗanda suka bi shi har da ma dattijai. Ya raba su da ibada ta bautar gumaka da aka gada na iyaye da kakanni. Ya sa suna wulaƙantar da su, suna haukatar da su, suna cewa abin da suke babu kyau, kaza kaza kaza. Saboda haka yanzu sun taho nan garin nan naka, muke so a ba mu su mu koma da su. Barinsu a nan akwai haɗari, don za su iya lalata maka mutanen gari, su hana a dinga maka bauta, da abin da kuke na ibada su bai musu ba. Saboda haka sai sarki sannan ne ya ji. Kasan shi Allah Tabaraka wa Ta'ala sau da yawa shi sa yake so bawa musulmi ya yi koyi da Annabi da sahabbansa wajen haƙuri da nutsuwa. Kada mutum ya je ya dinga ƙin yin haƙuri, ya ɗau fushi ko ya dinga damuwa an masa abu. A'a, haƙuri za a yi. Kai mumini ka bar wa Allah, shine yake ɗaukan maka kadi na fansa. Kuma in hasada ake maka, a sababin hasada nan Allah yake ɗaukaka ka. Su hasada ake musu ai. Kufaru Makkata sun san Annabi akan daidai yake da sahabbansa, amma saboda hasada sun kasa bi. Cuta kuma ta ko'ina. Saboda azabar da ake musu ne Manzo Allah yake umarta su su yi hijira su tafi can, su yi hijira su tafi can, dan dai su ɗan huta. To da suka je suka samu gindin dutse suka zauna, suka yi kwana da kwanaki. To labarin da su mutanen Makka suka zo da shi da rashawar da suka zo, suna neman abubuwa guda biyu. Suna neman sarki kada ya magana da waɗannan mutanen da suka zo, mutanen Annabi, kada a yi magana da su, kada ya tambaye su komai, mutane ne masu surutu, haka suka ce. Hujja ce surutu. Allah akbar. Ce kar a yi magana da su. Abu na biyu kuma muna so kawai a ba mu su mu tafi da su. To akwai dakarun sojojinsu da suka to da su suka ajiye su a daji, in sun zo da su kawai za a kashe su. Shikenan sarki ya ce to, aka karɓi rashawa aka ajiye. Sai sarki ya ce to yanzu sai mu neme su a ina suke a nan garin. Nan da nan sarki ya sa aka je aka nemo inda suke, aka zo aka gaya wa sarki suna waje kaza, suna waje kaza. Sai ya ce to a je a taho masa da su. A je a taho masa da su. Da aka zo aka taho da su suka zo, muhajiruna ne mafi yawa cikinsu waɗannan su suka yi hijiran, dukkaninsu suka yi, wanda suka yi hijiran suka tafi wato ainihin Habashan da izinin Manzo Allah, su ne muhajirunan kenan ilal Habashati. To suna zaune sai aka ce sarki yana kiransu. Sai za su tashi su tafi, sai Sayyidina Ja'faru ɗan Abu Ɗalibi, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ya ce da Sayyidina Usmanu ɗan Affana da sauran waɗanda suke ciki irin su Miqdad, sai yake ce musu cewa ai tun da sarki ya kiran mu, to fa in mun je ƙila magana za a yi da mu, kuma ya kamata mu sani a cikinmu mu sa jagora da in mun je kada mu hayaniya, a sa shugaba shi zai dinga magana da bakin duka. Amma muka tafi haka ba tsari, idan muka je gaban manya muka dinga inda inda, kaga ba za a yi nasara ba. Abinka da bayan Allah, sai Sayyidina Usmanu ya ce, tare da cewa a Ja'faru shine ƙarami a shekaru, sai ya ce to tun da kai Allah ya ba wannan hikima, kai wannan tunanin, to mun sa ka kai ne shugabanmu. Sai ce a'a, ai ga ka ba na zama. Ya ce a'a, ba komai, ka shige gaba. Sai na Usmanu da sauran sahabbai duk suka dawo baya suka sa shi gaba aka tafi. Da aka tafi aka je fadar sarki, to fadar sarkin a ƙa'ida ba a buɗe ta kuma ba a bugawa. Sai dai in aka je kawai a tsaya sai sannan lokaci lokaci ana buɗewa inda baƙi su shigo. In an jima a buɗe inda baƙi, in aka buɗe in ba kowa kuma sai a rufe. In kuma da baƙi da yawa a ciki sai a bari sai sun gama baƙi, in sun gama abin da suke sannan sai a buɗe wasu su shigo wasu su fita. Ba a dai buga ƙyauren. To Sayyidina Ja'faru, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana zuwa sai ya buga ƙyauren dam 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 ya buga. Mutanen Makka kuma suna ciki suna sauraron a zo a ba su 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 tafi da su. Kai mutan Makka ba su yi ba. Makka kenan. Ƙuraishawa. Su ƙin nasu suke don hassada. To.
To shikenan sai ca suka yi, kaji ko sarki, kaji su ba su da ladabi, kaga dan girman kai ba za su tsaya a buɗe musu ba, buga ƙofa suke. Su ne ba mai buga ƙofa nan sai su, wawaye ne. Suka fara zagin su. Shi sa ko wani ya zage ka ya soke ka, kai kar ka zage shi. Sai mai hukunci mai hankali sai ya gane kai kake da gaskiya. Sai sarki ya ce to a tambaya wane ne a ƙofa ake buga mana. Waye nan yake buga ƙofa? Sai ce Ja'faru ne tare da waliyan Allah, ma'ana sauran sahabbai. Ja'faru ne wa ma'ahu awliya'ullahi yasta'zinu bid-duhuli. Ja'faru ne yake son shigowa tare da yake neman izinin shigowa kiran sarki. Shikenan na ciwo magana sai jikin Ƙuraishawa ya subhanallah. Sai kuwa sarki yana ji kafin kowa kafin komai sai ya ce da 'yan fada, maza maza ku buɗe musu, ku yi musu izini su shigo, su shigo, su shigo. To ai tunda manzo Allah dama ya yi masa shaida cewa ku tafi Habasha suna da sarki adali, Kirista ne amma adali ne. Shi sa shugabanci da jagoranci yana yiwuwa a ji daɗinsa da kafirci, amma baya yiwuwa da zalunci. Kaga kafiri ne amma annabi ya masa shaida adali ne. Kafiri adali, musulmi azzalimi, sai a yi ta shan wuya, a yi ta yunwa, a ta cin. Ɗan Fodiyo ma Allah ya ƙara yarda gare shi ai ya faɗa ko, ya ce akan iya yin mulki ya yiwu da kafirci amma baya yiwuwa da zalunci. In aka samu azzalimi ƙasa kowa ubansa yake ci. Subhanallahi, innahu min Sulaiman. Ka gani zalunci bai da kyau. To shaida kuma ga adalci abu ne mai kyau, dan adalcin kafiri yakan bayu ya janyo shi wata rana zuwa rahamar Allah. Balle wannan annabi yawa shaida. Yana suna ana budewa suna shiga, tunda ya ce Ja'faru ne wa ma'ahu awliya'ullahi, yana suna shiga sai Najashi ya kalle sai ya ce marhaban bi awliya illa, marhaban bi awliya illa. Kaji adalcin sunan da suka ba kansu shi ya kiransu. Sukenan da suka shigo sai suka gaida sarki, suka ce wa sarki assalamu alaikum. Sai suka ce ka gani ko, ka gani ko, ba za su yi maka gaisuwar da ake maka ba. Ai kai ba haka ake gaida kai ba sarki. Sujada ka san ake masa shi sarkin Habasha. Kowa in ya zo sai ya durƙusa ya yi sujada goshinsa a ƙasa a gaban sarki. Sannan sarki ya haka ya motsa da awarwaron hannunsa, aka ji motsin sannan kowa ya tashi. Ce ka gan saboda girman kai, kaga sun zo sun maka gaisuwa ba irin wacce ake ma ba. Su mutan Maka kenan 'yan ziga. Sai sarki ya hau sai ya ce kai, saboda me ba ku yi min gaisuwar da ake min ba, ba ku girmama ni ba yadda ake. Sai Jafaru kaga shi zai magana radiyallahu anhu. Sai ya ce, sai di Jafar sai ya ce Allah ya taimaki sarki ya daɗe da ran sarki. Sai suka ji wani abu ba saɓani, shi sarki ce ake ya taimaki kansa ya daɗe da kansa. Eh to kuma yau gashi kuma an ce Allah. Ai mu mun girmama ka, mun gaishe ka gaisuwa ta girmamawa wacce ba wanda muke wannan sai mai kima a idonmu. Gaisuwar nan da muka yi maka ita ce gaisuwar da muke yi wa wanda ba mu da kamarsa, shine annabi mu Muhammadu da Allah ya aiko shi cikinmu. Assalamu alaikum. Ba mu da kamarsa a cikin halittar Allah, shine kat ɗinmu. Sannan kuma gaisuwa ce ta 'yan aljanna, a aljanna ma ita ake yi. Duk wanda kaji ya ce maka salamu alaikum, to ko ina ma burin ku zama tare a aljanna. Kuma gaisuwa ce ta tsakanin mala'iku da mala'iku muka yi maka, ita muka yi maka. Sai Najashi ya shiru. To sai suka ce ai ka daɗe da ranka, in ji mutan Maka, ai sai a ba mu su mu tafi. Sai ce a'a, ai in ne haka ban yi hankalin sarakuna ba. Sarakuna masu hankali ne, ba zan saki mutanen da suka shigo ƙasata ba ban ji me yake tafe da su ba, ban saurare su me damuwarsu ba. Kai ku banni in tambaye su in ji me yake tafe da su.
Ku banni in ji meye aƙidarsu. To shikenan sai sun san an gama abin da ba sa so. Sai sarki ya ce, wai me shi abokinku da kuke girmamawa da kuka ce annabi ne Allah ya aiko muku shi, me yake faɗa cikin Isa? Mu sannan shi Najashi kuma Isa a gurinsu shine Allah. To me yake faɗa cikin Isa? Sai suka da kuma babar Isa. Sai suka ce, sai Jafaru ya ce yana faɗa cikin Isa, yana cewa Isa bawan Allah ne, sannan kuma manzon Allah ne, sannan ruhin Allah ne da jefa shi a cikin babarsa Maryam, ita kuma baiwa ce ta Allah. Yana mun ji yana gaya mata, ina ce mata, ina faɗa yana ce mata Maryamu inna hal azara'ul batul. Yana girmama ta, yana cewa azara ce, mace ce budurwa mai daraja. Ita Maryam budurwa ce mai daraja, har ta koma ga Allah budurwa ce, namiji bai taɓa saduwa da ita ba. Albatulu ce kuma mai ibada, mai haske da ibada, baiwar Allah ce, waliyar Allah ce. Ai yana faɗin haka yake faɗa a cikinta, haka yake faɗa. Ya ce to, sai Najashi ya ce to wannan magana naku ya so ya hau sandar da nake dafawa, ma'ana ya yi masa ɗan daidai ko? To an saukar da wani abu ne a wajensa, shi shugaban naku, abokinku, annabin naku, an akwai wani abun da Allah ya saukar a gare shi? Ya ce ƙwarai, Allah ya saukar da Alƙur'ani a gare shi, bai gushe ba kuma Allah yana saukar masa. Sai ce ko za ku ɗan karanta mun kaɗan daga cikin abin da ake saukar masa don na ji? Sai Ja'faru, shugaba mai daraja, ɗan Abu Ɗalibi, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ce eh, za mu iya faɗa maka wani abu da aka saukar a gare shi. Sai ce to bismillah, su fara. Sai Ja'faru ya matsa ya gyara murya, sai ya ja tun daga farkon suratu Maryam, ka he ayin sad zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya izna ya fara. Sai Najashi ya fara wake, ya fara wake. A'a, sai ya ce dakata, dakata, wannan abin da kake faɗa ya yi kama da abin da aka dinga saukarwa da Isa Ruhullahi. Ya kai daga guri ɗaya aka dinga ciro wannan abin, iri ɗaya ne. Wannan irin abin, maganan nan irin na Allah ne. Abin da ake saukarwa da annabin ku kenan. Shi ce wannan ko annabin naku mai gaskiya ne, mai gaskiya ne. Saboda haka kai, abin da nake so in gaya muku, ku da ni da ku, sai suna zaune suna tare, mutan Makka na ji. Sai ya ce yaya za a yi a shiga wannan addinin naku? Ni na ga shine addini mafi kyau da ya kamata a shiga. Take sai Ja'far suka laƙana wa Najashi kalma, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan suka umarci 'yan wajen a kabara. Sai Najashi ya ce to jama'ar fadata a sanar da jama'ar garina, ni na shiga addinin Musulunci, addinin annabin nan Muhammadu, wanda duk yake tare da ni a fada ko a gari maza maza ya shiga. To shikenan, sai kuwa aka shiga addini. Kowa nan da nan suka gaya wa Najashi yadda Najashi yana karɓar addini. Sai ya ce da su to ku da ni da ku mun zama 'yan uwa, garin nan da ni da ku garinmu ne. Ku mutanen nan na Musulunci da kuka zo mana da alheri muka karɓi addinin Musulunci, ku tafi inda duk kuke so a ƙasar nan tawa ku zauna, ku amintattu ne, babu wani mai taɓa ku. Ku je ku shiga, ku tafi inda za ku zauna, duk inda kuke so na amintar da ku. To shine sai sarki ya juyo ya kalli mutan Makka masu kawo rashawa ya ce ku kuma mahassada, Waɗanda ba kwa gane alheri, zuciyarku ta toshe. Wannan rashawar da kuka zo min da shi, ku ɗauka ku tafi da shi, ba na buƙatar sa, Allah nake so. To shine mutanen Makka suka dawo a cikin fushi, a tashin hankali. To kaga wannan kuma sai da ya koma can bayan komai ya yi daidai, an yi normal, sai shi Amru da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika, ɗan Umayyatal Dhumri, sai ya zo wa Najashi da wasiƙa. Annabi neman bayanin wannan abun, amma riga an gama. Annabi Muhammadu kenan. Allah ya warware komai. Saboda haka sai ya zo, da ya zo sai ya samu Najashi ya kawo wasiƙa, sai ya duba, sai ya ce ai ma mun gama komai. Sai Najashi ya murna, ya rungumi wasiƙan nan, ce ga saƙo daga wajen shugaba Annabi Muhammadu. Kaga ba su haɗu ba. Su kuma su Ja'far suna can sun samu waje suna hutawa, sarki ma bai sallame su ba. Don sai da sarki ya sallame su kafin su bar Habasha. To shine da aka zo sai shi wannan arne ne Annabi ya aiko shi. Da ya ji Najashi a narke cikin Manzon Allah da kuma addinin Musulunci, ai ko komowa Maka bai isar da saƙo ga Annabi cewar ya kai saƙo ko an yi kaza kaza, sai maza shi ma ya musulunta a hannun Najashi. Shi ne aka ce mamaki, malamai suna cewa mamaki baiwar Allah, sahabi ya musulunta a wajen tabi'i. Wannan baiwa ce ta Allah. To kuma Najashi bai ga Manzon Allah ba ido da ido, ba su haɗu ba sai saƙo, ba su haɗu ba da Manzon Allah, shi da sahabbai suka haɗu. Kaga shi ya zama tabi'i ne tsakaninsa da Manzon Allah har aka yi hijira. Ina makafa, ka san Allah, aikin hidima da aike da gaisuwa da wasiƙun gaisawa da alkawarin gamanan za mu zo, Allah bai kaddara ba. Saboda haka Najashi bai zo ya ga Manzon Allah ba. Yawwa, shi ne ake cewa to wanda ya ga sahabi bai ga Manzon Allah ba tabi'i, tare da cewa masa masu musdalahu sun yi ikhtilafi akan cewa idan ya zamanto wanda bai ga Manzon Allah ba ya ga sahabi shine tabi'i, amma ba da mautin nabi ake nufi. Amma in a rayuwar Annabi ne ya zama tsakanin Annabi da shi sai saƙo, suna da hulɗa da alaƙa, to ya zama munhadarami. Munhadarami yayan tabi'i ne. Yawwa, shi ƙanin sahabi ne. Wanda ya samu ganin sahabin Annabi bayan komawar Annabi gidan rahama shi ake cewa tabi'i. Wasu kuma suna ganin ko da ma'aiki na da rai, in dai bai haɗu da shi ba ya haɗu da sahabin Annabi, ba za a gushe ba yana tabi'i. Amma zance mafi inganci, wanda iga sahabin Annabi har aike tsakanin da Annabi ya kasance kamar yadda ya samu Najashi, to ya haura tabi'i ya kai munhadaram. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan bawan Allah ya musulunta a hannun Najashi. To shine wannan abin da ya faru na Najashi. Shi kuma Najashi bai ina nan har aka yi hijira, Allah bai kaddara masa zuwa wato ainihin Maka wajen Manzon Allah ba har Manzon Allah ya yi hijira. Wani zance mafi inganci an ce yayin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 6 da hijira shine Najashi ya yi wafati. Wani ƙaulin aka ce a shekara ta 7 da hijira ne sannan Najashi ya yi wafati, amma ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya masa salatul ga'ibi. Annabi ya tsaya daga Madina ya yi masa sallah da sahabbai. To wannan shine. Amma yana daga cikin abin da ya inganta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma aiken wannan sahabin da ya musulunta a hannun Najashi, shine Amru ɗin ya Abdumri. Manzo Allah ya aike shi da wata wasiƙar, ya ce ya je ya kai wa Najashi. Shi Manzo Allah yana son auren wato ainihin Ummu Habiba. Ya ba shi labari Annabi ya sa shi yana so zai auren man Najashi, ya yi murna, ya ji daɗi. To kaga Ummu Habiba daga Habasha kenan ta taho, Annabi alaihi salatu wassalamu ya aure ta, ya umarci wato ɗan Damri ya je ya sanar cewa ainihin a abin nan ɗinta. Kuma Ummu Habiba 'yar Abi Sufyanu ce, ta yi hijira tare da mijinta wato zuwa Habasha. Ta yi hijira tare da shi. Da ta je Habasha tare da mijinta, sun daɗe a Habasha, sai ya ciwo ya yi wafati mijin nata. Kaga ba 'yar Habasha ba ce, mutan Maka ne, amma mijinta mumina ce, ta tafi tawaga ta biyu har da ita. Kasan Allah da rabo yake, in ya yanka ya baka shi kenan. Sai mijinta ya yi wafati a can, ya yi shahada. Saboda haka sun daɗe a can har ta gama idda suna can. To ma'aiki alaihi salatu wassalamu bayan lokaci ya yi ɗulin tsawo, ana zancen ai tana can ba ta da miji, mijinta ya mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma aika wannan mutumin Amru ɗin nan Damri ya je gurin ainihin Najashi ya ce shi yana son ya auri Ummu Habiba, wannan ana ce mata Abrahata, amma sunan da ta fi shuhura da shi Ummu Habiba. Mijinta sahabi ne kuma ya yi wafati. Saboda kaga abin da za a lura a nan, ai ita Ummu Habiban da jama'a din na annabi ne, kuma shi yana da damar ya ɗaura wa kansa aure, kuma yana da damar ya ce a dawo da ita ya aure ta. Shi annabi shine waliyin kansa, shine wato me hikimar annabi ya ce a je a gaya wa Najashi tunda suna garinsa yana neman auren Ummu Habiba, kuma Najashi ya neman masa kuma ya zama wakili ya aura masa ita. Menene hikima? Ya fuskanci girmamawa da mutuntawa daga Najashi, sai maza ya ƙoƙari ya jawo Najashi ya sa shi ya zama kamar sirikinsa. An gane ko? Don komai na annabi fa da hikima. Don kar ka je ka fada ka je ka auri yar da ubanta baya ganin ka da mutunci. Inda ake ganin ka da girma da kima da mutunci nan kake zuwa ka yi aure. Saboda wannan alaƙar da annabi ya hanga ya sani, kuma kaga komai baya sai da izinin Allah. Ma ya duka anil hawa in huwa il Allah ne ya masa izini ya yi hakan, a sa Najashi ya zama waliyin, a sa Najashi a nemi. Najashi ya yi murna, ya yi dariya, ya yi murna, ya rungumi shi wanda ya zo da labarin, ya ji daɗi nan da nan. Sai Najashi ya sa a kirawo ta, ya ce muna neman aurenki. To nan da nan ta kuma sai ta ji daɗi, ta yi murna, ita kuma ta ce ni manzon Allah ni, ta dinga rufe ido tana jin kunya. Take sai ya zama to akwai Khalidu ɗan Sa'idu aka haɗa da shi, shi yana daga cikin 'yan uwanta da suka so nan, yana cikin 'yan uwan Abi Sufyan. Saboda haka sai su haɗa shi a ciki. Saboda haka sai Najashi ya kirawo shi, ya kirawo ta nan da nan aka tattauna aka yi komai. Alayhi salatu wassalam ya aika a tafi da sadaki, wanda sadakin da Najashi ya so ya bayar, ga kuma na annabi ya aika da dirhami 400. Najashi kuma ya zo ya kawo nasa, sai aka haɗa Ummu Habiba duka aka bata. Saboda me? Saboda girmamawa ga wanda zai aure ta, wanda ya san ka, ya san daraja ka, shi kake sawa a cikin harka aure ma, ba ma ka aure, harkar ma aure. A tafi ma a je a ce an zo za a auri yar wane, mun turo wannan, za ka tura ciki, kar ka tura wannan bai san darajar ka ba. Yanzu za ka tura ka je kana neman aure, ana zuwa ɗan wanda bai san martaba ka ba sai ya ɓata harkar. Haka ake. Wannan abin ba yanzu aka fara ba. Kuma harkar aure ita ce harka babba wacce ba wata harka, ba wata hulɗar da ta kai ta. Don haka duk sanda kake yi, idan ka ga baka da kima a gurin wanda za su baka yar ko to janye. Magana kenan. Idan ko kaga kai mai kadari ne, mai mutunci ne, an san kadarin ka kai wane ne, to tsaya ka aura. Nan ne alkhairin. Saboda haka alayhi salatu wassalamu ya auro, aka auro Ummu Habiba. Kafin ka ce me wannan aka zo da ita, dan manzo Allah ya tura da dirhami ɗari, ɗari, wato 400, ya tura 400 na wato dinari.
Shi kuma Najashi shi kuma ya yi niyyar ya biya, kuma gashi kuɗin Annabi masu albarka, ya ce a bata. Shi kuma wanda ya bata sai ya ba da 550, shi ita kuma a ƙara mata. Shi ne aka auro ta aka taho da ita. To, wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan ayar, abin da yawa isa da dama doguwa ce, amma dai dan dai za mu shiga maganar Nasara ne da alaƙarsu da abin da Allah ya shaide su. Shine muka ɗan faɗi wannan a taƙaice a kuma gurguje, saboda a cikin faɗin wannan akwai hikimomi da ibrori da izina da yawa a ciki. Wanda ko da abin da wannan hikayoyi da muka yi za mu zauna mu tantance a ce abu kaza saboda hikimar kaza tun daga tafiyar su da abin da ya faru, to hikimomin da suke ciki Muhammadiyye suna da yawa. To an dai ji yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya fahimci girmamawar da Najashi yake masa. Kaga ashe da Najashi ma yana da ya, Annabi zai iya aurarta, saboda ya fahimci mai girmama shi ne, mai ganin ƙadarinsa ne. Kuma ba duka wanda za ka ba wa ya ne ka fi shi ba, a'a, za ka iya ɗaukan ya ka bayar inda za ka nemi albarka, inda za ka kwantar da kanka ka zama kai ne ɗa, kamar yanzu wannan na Annabi. Ba wai kai ne in dai za ka ba da ɗa ba kai ne kafi kowa, kuma ba a haka. Akwai inda kai ba haka ba ne. Akwai inda za ka ba da ɗa kai ne uba, akwai inda za ka baka ko ka karɓa kai ne, sai ka girmama. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan shine kaɗan daga cikin dalilin saukan nan. Allah ya ce wato ainihin latajidanna ko ashaddan nasu adawatan, ya ce lalle ya Muhammadu kana samun mafi tsananin mutane adawa lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani, al Yahuda, su ne Yahudawa, su suka fi kowa ƙin muminai. Ba Yahude ya fi kowa ƙiyayya, don ba Yahude don ƙin mumini musulmi da ya bi Annabi, don tsananin ƙin musulmi shine idan iga musulmi ya shige, in ba yadda zai yi masa ta'addanci, hankalinsa tashi yake, sai ya zo ya tattaka inuwarsa sannan zai ɗan ji daɗi daɗi, ya yi mai wulaƙanci. Kuma ba Yahude duk abin da ya zo daga Annabi baya yarda da shi, komai kyan abin. Duk ka san manzo Allah ya zo da alhairu da ya gama kowa da kowa. Ko yadda Annabi ya koyar mana da tsuguno, ai har kafiran haka suke yi. To ba Yahude ne dan tsananin ƙi ba zai fitsari a tsuguna ba, ba zai yi kuma kashi a tsuguna ba, saboda kawai Annabi ne ya koyar da haka, shi a tsaye yake yi lamarin Annabi. To shine Allah yake gaya wa manzon Allah, Yahudu shine mafi tsananin a ƙiyayya da gaba wato ainihin ga ainihin wanda suka yi imani. Sannan wallazina ashraku, wannan da suka yi shirka, masu bautar gumakan nan, jahilai na Maka masu bin son zuciyarsu, su suke biyo musu. Sannan wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kana samun wato waɗanda suke mafi kusanci ga muminai da soyayya, ko mafi kusanci da soyayya lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani, wanda suka fi kusancin son su, allazina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce mu nasara ne, su ne suna Jashi kenan. Zalika, wancananka kusancin soyayyan nan ga muminai daga aka samu daga nasara, bi anna minhum qissisina, da sababin cewa a cikinsu akwai malamai, wa ruhbanan, da masu bauta, wa'annahum, kuma cewa su nasara, la yastakbiruna, ba sa yin girman kai a bisa karɓar gaskiya in dai suka ganta, kamar yadda Yahudawa suke yin girman kai da mutanen Makka. Wannan kuma ayar, kamar yadda aka ji dalilin saukarta a cikin waɗannan jama'un ne da sahabban Annabi da suka je Habasha, suka je wajen Najashi da izinin manzon Allah.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Hidi su kuwa wato nasara, saboda irin wato nutsuwarsu da iliminsu da kuma bin gaskiyarsu, shine Allah yake musu shaida su ne wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wato ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na daga Alƙur'ani, Tara a ayunuhum, sai kaga idanuwansu tafiru tana kwarararwa min dam na daga hawaye, mimma arafu min alhaqi, saboda abin da suka sani ne daga gaskiya. Kamar da lokacin da shi wato Sayyidi Ja'faru ya dinga karanta wato ainihin Suratu Maryama, take nan da nan sai kowane Najashi ya fara zubar da hawaye, ya fara kuka, ya dinga hawaye. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya manzon Allah cewa su ne da an za ka ga suna yin hawaye suna kuka, ya ƙuluna suna faɗa suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu Allah, amanna, mun imani, mun gazgata da annabinka da kuma abin da ka aiko shi da shi, da Ƙur'ani kenan. Fakatumna, mu kuma ka rubuta mu ma'a shahidina, wato tare da masu shaidawa da gazgatawa da kai da kuma annabinka.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Ya ce wa malana, me ke gare mu, in ji Nasara, wato me ke gare mu, ma'ana babu wani abin da zai hana mu an numina, wato malana la numina, me zai hana mu da ba za mu yi imani billahi da Allah ba, wa ma ja'ana, da abin da ya zo mana, min alhaƙi, na daga gaskiya, wato annabinmu Muhammadu ya zo mana da shi, shine Alƙur'ani. Me zai ko hana mu imani da wannan abin da ya bayyana gare mu gaskiya ne? Sannan gashi wa naɗma'u, muna tsammani ga Allah, an yudkhilana rabbuna, ubangijin muna tsammani a bisa imanin nan da muka yi, ubangijin mu Allah ya shigar da mu wato ainihin aljanna, ma alqaumi salihina, tare da mutane waɗanda suke na ƙwarai, su ne sahabban manzon Allah.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
وذلك جزاء
Muhsinin. Fa asabahum Allah, sai Ubangiji Allah ya musu sakayya, bima qalu, da sababin abin da suka faɗa na imanin da suka yi da kuma tsammanin da suke Allah zai musu, sabahum, sai musu sakayya da jannatin, aljannatu, ta jarimin ta ce lanharu, da ƙoramai na ni'ima suke wato gudana ta ƙarƙashin ta, khalidina fiha, suna wato ababen dawwamawa a cikin aljanna. Wa zalika, wancanan ka shigar da su aljanna da dawwamar da su da haɗa su da ni'imomi, jaza'ul muhsinina, shine sakamako na masu kyautatawa da yin imani da Allah.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru, wannan da suka kafirce da Allah, wa kazzabu, suka sarrafantar, bi ayatina, da ayoyin mun ji Allah, ulaika, waɗancananka, ashabul jahimi, ma'abota shiga jahima kenan, su ne 'yan wuta.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Din Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka imani da Allah, la tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum. Yagwa dalilin sauka wannan ayar, wato sahabbai ne daga cikin sahabban manzo Allah su 10, su ne suka haɗu saboda annabi ya yi musu wa'azi, annabi ya yi musu wa'azin tsoron Allah, ya yi musu wa'azi kan ibada, suka sai hali ya kama su na shauƙin Allah, sai suka ga kawai ya kamata su bar komai su kama Allah. To akwai group, wasu aboki, ka san dai da kaga halara za ka samu wasu na da alaƙa da juna irin waɗannan. Sai aka samu mutum 10 sai suka haɗu. Su 10 nan manya-manyan makusantan manzon Allah ne, sai suka haɗu a gidan ɗayansu, shine wato Ibn Maz'un, shine Usman dan Maz'un Jamahi. Shi a gidansa aka haɗu, su 10 ne. A su 10 nan Sayyidina Abubakar Siddiqu na cikinsu, an ji ɗaya, Sayyidina Aliyu ɗan Abi Ɗaliba na ciki, Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'udu na ciki, Sayyidina Abdullahi dan Umar na ciki, Sayyidina Abu Zar al-Ghifari na ciki, Sayyidina Salimu Maula Abi Huzaimata na ciki, Sayyidina Miqdad dan Aswad na ciki, Sayyidina Salman al-Farisi na ciki, Sayyidina Ma'aqalu dan Maqaranu yana ciki, Sayyidina Usman dan Maz'un shine na goma yana ciki. A gidansa aka haɗa aka yi mitin ɗin. Su goma nan a gidan a nan suka haɗu gidan Sayyidina Usman, sai suka ce to kun ga wa'azin nan da manzon Allah yake na jin tsoron Allah, a ji tsoron Allah da kuma bin Allah, wallahi idan ba mu yanke komai na duniya ba, ba za mu iya ba. Sai suka ce to za su, sai suka yi shawara za su daina sa riga da zani mai kyau, sai dai rigar buhu, za su daina sa riga algarara. Sannan kuma za su zamanto wato za su saki matayensu, sun daina kusantar mata, sun daina kuma cin abinci, cin nama, sun daina bacci da daddare. Kullum za su dinga na filfili ba bacci tun farkon dare har ƙarshe. Sun daina cin abinci da rana, kullum za su dinga azumin taɗawu'i, ba za su kuma kwanciya a kan shimfiɗa ba har abada, sun bar shimfiɗa a ƙasa za su kai. Suka lissafa abubuwan daɗi baki ɗaya suka ce sun daina ci, sun daina yi. Sai daga cikinsu an ce Maƙidadu ne ko a'a shi mai gidan ne Usmanu ibn Maz'un Usmanu. Suka ce to magana ta aure na mata da za mu sassaki matayenmu ba za mu kuma aure ba, wannan akwai gyara, zai yi wuya a banmu, mu 'yan dangi ne. In ka saki matarka yanzu yanzu wani za a je daga iyaye a ce gashi nan a dawo maka da ita, ko kuma in ka ce ka sake ta duka a kuma auro maka wata, ba za a bar mu mu zauna. Amma shawara in zai yiwu mu samu zarto mu yayyanke azzakarinmu kawai, tunda an yanke gindi za a iya rayuwa. Kowa ya yanke gindinsa, wannan yanke wannan, wannan ya yanke wannan, ya wanke na wane, wannan a yanke. Don aka zauna to yayin da labari zai bayyana ba mu da gindi, to babu maganar zancen aure, za a yafe. Tunda an san jigon auren kenan.
Ƙara lafiya.
Ko kuwa alaramma ba abun. Inna lillahi. Kaga ai to shikenan, ka ji imani bayan Allah, Allah ya ƙara musu yarda. To sai suka rabu akan haka, aka tsaye da rana da lokacin da za a zo a gabatar da komai, za su fara azumin muka. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe wa manzon Allah, ka san shi basirun bisiril gaibe ne. Yanzu yanzu nan Allah shi ne muna magana cewa Allah na buɗe asiran kafirai da munafukai, Allah yana kware wa manzon Allah ya gani, to ina ga nan muminai. Sai Allah ya nuna annabi wannan abun take alaihi salatu wassalam. Suna gama mitin ɗin sai shi kuma Allah ya sanar da shi, kawai sai ya tashi annabi yana tafiyarsa mai albarka sai gidan ɗan Maz'un, yana zuwa duk sun tafi. Sai je da ya same ta suka gaisa, ta yi maza ta yi gaisuwa, ga shugaban halitta ya shigo. Sai ce ina mijinki da abokansa? Ai suna nan gidan. Ta ce eh ai sun fita. Ya ce sun gama mitin ɗin sun tashi? Ita ce eh sun fita. Jikinta ya sanyi tunda abubuwan da aka faɗa. A gani sai manzo Allah ya ce mata naji, sai manzo Allah ya ce mata nan suka zauna suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaza, haka ne? Sai baiwa Allah nan ta ji tsoron kar ta ba da amsa ba daidai ba, ta yi ƙarya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai tona asirinta, dan ba za ta iya wa annabi ƙarya ta ce ba haka ba. Ta ji kyamun ta yi ƙarya, ta ji kyamun kuma ta tabbatar ta tona asirin mijinta da abokansa. Kuma Allah ya riga ya sanar da manzo Allah tana canjawa ta yi ƙarya, tana faɗa kuma ta tona asirin mijinta, kuma macen kirki ba ta tona asirin mijinta. Sai ta rasa yadda za ta yi. Ka san matan sahabbai da balaga. Sai ta ce in ka ji ya Rasulallahi, in ka ji to haka ne. A wata ruwaya kuma ta hakimu ta ce in Usmanu mijina ya gaya maka haka ne. Ka gani? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito. In Usmanu ya gaya maka ya Rasulullahi to ya baka labarin gaskiya. In kuma ka ji ma'ana daga Allah to haka ne.
Kaga a nan ba yadda za a yi a ce ita ta faɗa, ta rufe asirin mijinta kuma ta yi gaskiya, wata ƙarya ba. To shine sai ta juya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya juya. Sana sai Usmani ya shigo. Yana shigowa bayan fitar manzo Allah, sai matarsa ɗin nan ta ce to manzo Allah ya shigo, yana ta binkitan ku, ina kuke, ina abokanka? Allah ya nuna masa cewar kuna nan kuna mitin, ya zo kun tashi. Sai ya ce iye, sai ya fito da gudu. Yana fitowa da sauri da sauri sai ya je ya nemo sauran tarin suka haɗu su 10, su duka suka haɗu nan da nan. Sai suka je ainihin gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi gaisuwa, suka ɗan ja baya suka zauna. Sai manzo Allah ya ce an bani labari. To nan annabi ya ce uhubirtu, ba a bincike. Ya ce an bani labari cewa ku kun haɗu akan za ku aikata kaza, za ku kai uhubirtu ala annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza wa A to Z. Annabi sai da ya gaya musu abin da suka tattauna. An bani labari kun haɗu za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Sai suka ce, suka yi shiru. Ka san ba a yi wa annabi musu ga wanda ya san annabin. Sai suka ce haka ne ya Rasulullahi. Sai suka ga annabi bai ji daɗi ba. Manzo Allah fuskarsa ta canja. Sai suka ce gaba ɗayansu, sai suka dafa hannayen juna suka ce wa ma aradna ya Rasulullahi bi hadha illa alkhair. Wallahi ba mu nufi komai ba sai alkhairi, dan neman yardar Allah da samun kusanci da kai. Shi yasa muka yi wannan, ba wani abu muke nufi ba ya Rasulullah. Sai annabi bai ce komai, sai ya ce to ni na taɓa umartar ku da haka? Suka ce baka taɓa umartar mu da haka ba. Tam, ya za a yi ni ɗin nan da kuka gani, ni ne mafi jin tsoron ku Allah, ko ku ne kuka fi ni jin tsoron Allah? Sai ya Rasulullahi, wallahi ka fi mu jin tsoron Allah, kai ne tsoron Allah, ba wani tsoron Allah sai kai. Sai ce to kowa a kankin kansa da ransa yana da haƙƙi, kowa da haƙƙinsa. Ku yi azumi, ku ci abinci, ku tsaya dare kuma ku yi bacci. Ni ma ina azumi, ina ci yau, goben azumi ta ɗau'i, kuma ina ibada da daddare, ina yin bacci, ina cin nama, ina cin romo, ina cin nama, ina cin gasasshe, ina cin abinci mai kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina zuwa wa matana, ina da mata kuma ina zuwa wajensu. To ina so in gaya muku, dukkaninku cikinku famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya ƙaurace wa sunnata, ya ji ƙyamun sunnata, to baya tare da ni, bana tare shi, ba nawa ba ne. To shikenan sai suka yi tuba, suka tashi suka tafi. Suna tafiya sai manzo Allah ya sa Bilalu a yi kiran sallah. Ga magariba ta kawo kai, amma lokacin magariba bai ba, bayan la'asar kaɗan sai aka ji kiran sallah a Madina. To da an ji kiran sallah, as-salatul jami ake fara cewa, as-salatul jami. Bayan an kiran sallah ce kowa ya zo. Aka to da an ji aka to wani abu ya faru, manzo Allah zai huɗu ba. Take manzo Allah sai ya hau mambari, aka cika Madina, kowa ya fito. Shine sai manzo Allah ya huɗu ba sa mashahuriya, yake cewa ma balu aqwamin, ma balu aqwamin, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa harimun nisaa wa da'ama wa dayyibati wa shahawati wa dunya. Ina ruwan mutane, me yasa mutane za su haramta wa kansu mata da abinciccika masu daɗi, su haramta wa kansu duniya, kuma suna cikin duniyar? Kuma ni ne jagora, ni ne abun koyi, ni kuma ban haramta wa kaina wannan ba. Saboda haka sai manzo Allah yake cewa ina azumi, ina ci, ina bacci, ina ibada, ina da iyalai, ina kusanta su, ina cin romo, ina cin nama. To duk mai neman kansa da arziki yayi abin da nake ya tsaya, kar ya ƙetare. Manzo Allah dai ya huɗu babu mai zafi, kowa da kowa kuma ya samu nutsuwa, kowa kuma ya dawo ya daidai ya tuba, kowa ya samu kwanciyar hankali akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sannan suka dawo daidai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kawai abin da nake so da ku, ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka da shi.
Sannan ku yi hajji, ku yi umra, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi azumin Ramadana, ku samu istiƙama, ku dawwama akan haka, kar ku juya. Amma tsananta wannan da kuka yi wa kanku, irin ta mutanen da suka gabace ku suka dinga tsananta wa kansu har Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma ya tsananta musu. Duk wanda ya tsaya ya tsananta wa kansa, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsananta masa. To shine dalilin an yi wannan abun, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Wasu ƙaulin kuma wani ma na ga akwai wasu daga cikin manya da suka ce dalilin saukar wannan aya, wani sahabi ne ya zo ya gaya manzon Allah shi ya daina shan romo, ya daina cin nama. Sai ya ce, saboda me za ka daina ci, ni kuma ina ci ina shan romo? Me ka sani da ban sani ba? Sai ce, ya Rasulullahi, uzuri na ɗaya ne, in dai na sha romo to sai sha'awata ta tashi, sai jaraba ta jin jaraba. In dai na sha romo na ɗan ci ɗan abun na ɗan daɗi daɗi na naman nan, sai in tuni kuma ga so nake in dinga kwana ibada, amma da na ɗan sha wani abu sai in je in damu iyali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce masa, to Allah bai haramta maka ba, kar ka haramta kanka. Shine Allah ya saukar da wannan aya. To a nan akwai wata fa'ida da tintintini muka santa da aikata, in dai an sha romo to ka ji ka zanzan.
Ƙara lafiya.
Ku kafa sa mai romo romon nan. In ba ka da iyali ka daina shansa da daddare. Ai ka san ko ma samari sun sani, in mutum ya sha romo ba mafarki ke ba. In sha romo ka ji ana tashi asuba ya ce ya ji shi a jike. To ba ka da iya, to romo yana da fa'ida, injiniya. Kaga a cikin wannan to shine Allah Tabaraka wa Ta'ala sababin haka dan annabi ya daidaita mu, ya saita mu akan abin da yake halali. To shine annabi alaihi Allah ya ce, ya ku da kuka yi imani da Allah, la tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramtawa kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku, wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka a bisa lamarin Allah da umarninsa, kar ku ƙetare iyaka, ku tsaya inda aka tsaye da ku. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, la yuhibbul mu'tadina, baya sakamako mai kyau ga masu shishigi, masu ƙetare iyaka. Alhamdulillah.